Yau Juma'a 11 ga watan 8 shekara ta 1456 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 29 ga watan 5 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a wannan karatu namu mai albarka na Shama'il Muhammadiyya da muke gabatarwa a wannan masallaci na Usman Ibn Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Nigeria. Idan ba ku manta ba, muna nan kan wannan babi ne da yake bayani kan sifar da Annabi ke sha sallallahu alaihi wasallam, ko shan ruwa ko nono ko na makamancin wannan. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عزرة ابن ثابت الأنصاري عن ثمامة بن عبد الله قال: كان أنس بن مالك يتنفس في الإناء ثلاثا، وزعم أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا. حديث إمام الترمذي كما حديث صحيح. Daga Thumama ibn Abdullah yake cewa Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kun san Anas sahabi ne daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dan gidan manzon Allah. In nace dan gidansa, yana daga cikin wanda suke dab da shi kuma suke masa hidima, tunda tun yana da shekara 10 tsohuwarsa ta kawo shi wajen Annabi, gidan manzon Allah, ta ce gashi nan yayi ta yi maka hidima ya Rasulullah. Shi yasa yawanci abubuwa da suka shafi gidan Annabi, to zaka ga Anas dan Malik shi yake ruwaitowa, radiyallahu anhu. Yace a shi Sumama yake ba da labari, Sumama Ibnu Abdullahi kenan, a dan gidan Abdullahi dan Anas din ne, Ibnu Abdullahi Ibnu Anas Ibnu Malik, dan gidan Anas din ne shi wannan. Mahaifiyarsa ita ce Kabsha bintu Fulan Shaibaniya. Ba ta da hadisai da yawa ita wannan Sumamata din, yake bai da hadisai da yawa. Yake ba da labari, ai babansa Anas ya kasance in ya zo shan ruwa yana yin numfashi ne uku, numfashi uku. Kamar ya numfashi uku? Idan ya ɗaga ruwa ya sha ya sha, sai sauke ɗaya, sai kuma ya daɗa ɗagawa ya sha ya sha ya sha, sai ya sauke biyu, sai ya daɗa ɗagawa ya sha ya sha, sai ya sauke uku. To sai kuma Anas ɗin yake cewa ai haka ya ga Annabi yana yi. Kaga yanzu anan mun ƙaru cewa idan ruwa yana da yawa, idan za ka sha shi, kada ka ɗaga kanka ko ka ɗaga kofi ka yi ta sha, ka yi ta sha, ka yi ta sha a numfashi ɗaya, ko kuma kana numfashi a cikin kofin ko cikin ƙwaryar ko cikin kwanon. Wannan ya saba wa tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wajen shan ruwa ko shan nono. Wannan yana nuna mana as-sunna al-fi'liyya ta Annabi kenan, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take ta aikace. Sannan kuma ana koya wa mutane irin yadda manzon Allah ya yi wannan dan su yi koyi da shi, su samu albarkan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Dan akwai hadisi da manzon Allah yake faɗa: addalu alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya nuna wa mutane alheri, to daidai yake da wanda ya aikata wannan alherin. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الكريم عن البراء بن زيد ابن ابنة أنس بن مالك عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أم سليم وقربة معلقة، فشرب من فم القربة وهو قائم، فقامت أم سليم إلى رأس القربة فقطعتها. حديث إمام الترمذي، حديث نيكما حسن. Anas ɗan Malik yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen wannan mata mai suna Ummu Sulaim, babbar mace ce, ita ce Rumaisa, matar Abu Talhat al-Ansari. Sai ya tarar da wata salka ta ruwa a rataye, shine qirba, salka ta ruwa a rataye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya miƙe ya sha ruwan nan ta bakin wannan salka ɗin, tunda a rataye take, kaga ba zai iya shan ruwan a zaune ba. So yadda take a ratayen kawai ya ɗan karkato ta ya sha ruwan ta bakin wannan salka ɗin, sallallahu alaihi wasallam, huwa qa'im. Sai Ummu Sulaim sai ta tashi, yana gama shan ruwan sai ta je ta yanke daidai bakin da manzon Allah ɗin ya sha ruwa daga wannan jikin buta, don ta yi tabarruki da shi, saboda ana yin tabarruki da abubuwan da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana tabarruki da bakin annabi kamar miyau ɗinsa. Shi sa muka faɗa a riwaya, idan ya tofar da yawu, shi yawunsa baya faɗuwa ƙasa a banza, idan ya tofar cafkewa suke. Guminsa ya tabarraku na bihi, suna tabarruki da gumin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ruwan alwalarsa suna tabarruki da shi, gashinsa suna tabarruki da shi, jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabarruki da shi. To shi yasa kaga ta yanke wannan abun dan ta riƙe shi. Duk wata buta da za ta yi nan gaba sai ta jona wannan bakin, ta yi alfahari da shi, ta ce wannan shine bakin da annabi ya sha ruwa a cikinsa. Ka duba yadda waɗannan bayan Allah, sabon manzan Allah, suke son manzan Allah. Shi yasa kullum malamai suna faɗa, a duniya ba a yi wani ɗan adam da yake son annabi ba irin sahabbai. Duk wanda yake son manzan Allah, kowaye shi, ya biyo bayan sahabban annabi. Dan me? Su suka rayu da shi lokaci guda, sannan kuma su suka san karamarsa da mu'jizarsa da ɗaukakarsa a fili ƙarara, a aikace suka gani. Da ni da kai yanzu labari muka ji. So ba yanda za a yi wani mutum kowaye shi a ce wai yana da matsayi sama da waɗannan sabon, babu shi. Ba wani wali ko wani shehi ko wani akramakallah kowaye, waɗannan sun riga sun tafi, sun yi nisa. So yan uwa, yana da kyau da Allah ana karanta waɗannan hadisan mu rinka faɗaɗa tunani, muna ɗaukan darussa, don saboda kar wata rana a zo a tashe ka daga kyakkyawar manufa, a ɗora ka akan manufa mara kyau, ka wayi gari waɗannan sabon ma kana zagin su, ko kana la'antar su, ko kana ɓata su. Sannan yan uwana, wannan hadisin yana nuna mana cewa ashe manzon Allah yana kai ziyara gidan wasu, ba gidan shi ba ma. Yanzu nan kaga gidan wata mace ce, Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ɗin nan ita ce mahaifiyar Anas dan Malik ɗin nan. Anas dan Malik da kake ji, Ummu Sulaim Rumaisa ita ce mahaifiyarsa. To saboda darajarta da matsayinta, annabi har ziyara yake kai mata. Ita ce ta auri Abu Talhat al-Ansari, wanda ya zo ya neme ta a lokacin baban Anas ya rasu kenan. Ya ce yana so zai aure ta, amma lokacin ba musulmi ba ne. Sai ta ce, kai mutum ne mai daraja, mai matsayi, babban mutum, ba irin ka ba ne wanda idan ka zo neman aure ake korarka. Walakin naka mru'un kafir, sai dai matsalar kai mutum ne wanda kake kafiri ne kai. Ina waɗanda suke cewa wai wanda ba musulmi ba za a ce mai kafiri ba? To in ba a ce masa kafiri ba, me za a ce masa? A kar ka ce kafirai, wannan ai bai kamata ba, kafirai kafirai, ko ka ce kar ka ce musu kafirai. To in ba ce da shi kafiri ba, ka gaya me za a gaya masa? Wai a'a, ƴan uwanmu, abokanan zaman mu. Ƴan uwanka a ina? Kana kalmar shahada, kana la ilaha illallah, su kuma suna bautan wani Allah, su zama ƴan uwanka? Wanda dai abokanan zamanka. Ta ce walakin nan kamru'un kafir. Kuma duk Qur'ani ya ta kiransu kafir kafir. Kai kafi Qur'ani kawaici ne? Ta ce to kai kalmar shahada, ita ce ma sadaki na. Ya ce wa zai bani ita? Ta ce tafi gidan annabi. Take tafi wurin manzon Allah, ba shi kalma, ya kuma karɓi kalmar, ya musulunta, kuma ta cika alkawari ta aure shi. A ga wannan yana nuna cewa idan mutum ya zo zai auri wata musulma, ta ce sai ya yi musulunci sannan ta aure shi, kar a ce ai musuluncinsa bai yi ba, kamar yadda mun sha bayani. A musuluncinsa ya yi, sababi ne, ita ce sababin musuluntarsa. To wannan ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai mata ziyara. Mun karanta da ku ana Wata annabi ya je gidanta har bacci yayi. Babban mace ce irin dattawan matan nan malam. Ta yi mai shimfiɗa, ka masa abinci ya ci, har bacci ya ɗauke shi, ya bacci gumi ya jika shimfiɗar da ya kwanta, gashinsa da yake yana da gashi da yawa, wani ɓangare na gashinsa duk ya zuzzuba. Yana tashi ta ce masha Allah tabarakallah. Ta ɗauke shimfiɗar da ya yi da gumin tana matsewa tana zubawa a kwalba. Gumin tana matsewa tana zuba a kwalba. Gashin kuma ta ɗebe ta ce ai ta samu abin tabarruki. Ka ji masu son annabi da gaske. Allah kiyaye mu, Allah ya raba mu da gocewar ainihin wato fahimta. To shine annabi ya je gurinta sai ya sha wannan ruwa din a tsaye. Shine malamai suke cewa wannan hadisin kuma dalili ne na halaccin shan ruwa a tsaye. Dalili ne na halaccin shan ruwa a tsaye. Suka ce to yaya maganan hani da aka ce annabi ya hana cewa kar a sha ruwa a tsaye? Ka ce wannan hani ne wanda yake ba mai ƙarfi ba a bisa ra'ayi na wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, ai annabi tun da ya ce kar a sha, har cewa ya duk wanda ya sha ruwa a tsaye ya amayar da shi. Wannan hani yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Dole akwai wata larura da ta sa annabi ya sha ruwan nan a tsaye. Suka ce buta ce ta ruwa a rataye take, watakila ciro ta ko da nauyi ko kuma zai iya sa ruwan ya zube ko wani abu, shi sa ya sha a tsaye. Wannan tawilin da malaman da suka yi kenan masu nuna rashin halaccin a sha ruwa a tsaye. So abin da ya fi dai mutum wato ya sha a zaune ɗin, amma in mutum ya sha a tsaye bara a ce ya aikata haram, mutum daga wani hadisin ma da yake nuna haka ɗin. Qala haddathana Ahmad ibn Nasr an-Naisaburi qala haddathana Ishaq ibn Muhammad al-Farwi wa qala haddathana Ubaidah bint Na'il an Aisha binti Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan Aisha ɗin ba Aisha mata annabi ba ne, Aisha yar gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Eh na'am. An abiha, daga babanta shine wa kenan? Sadu ibn Abi Waqqas, wanda yana daga cikin sahabban da in dai sun daga hannu sun yi addu'a garanti Allah ya karɓa. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga hannu ya ce Allah kai kaza, to tabbas yana cikin wato mujibud da'awati. In dai sun roƙa Allah ya wasu. Kaji malam, shi kuma addu'a ne annabi ya masa, ya ce ya Ubangiji, duk abin da Sa'adu ya roƙe ka ka amsa masa. Duk abin da Sa'ad in dai ya ɗaga hannu ya roƙe ka, ya Allah ka amsa masa. Shikenan sai ya zamanto kuma abin nan. Shi yasa ake tawassuli da addu'arsa, sai a zo a same shi a ce da Allah kai mana addu'a, kai mana addu'a. To wannan kaga akwai garanti. Me yasa muka ce akwai garanti? Nassi ya tabbatar, kuma an gani a aikace. Wani ya zo ya yi masa sharri ya kai karansa wajen Sayyidina Umar. A lokacin mulkin Sayyidina Umar an sa shi gwamna a Kufa. Munafiki ya je kai karansa, ya ce wannan Sa'ad ɗin bai iya sallah ba, kuma wannan Sa'ad ɗin azzalimi ne, in an zo raba abu baya rabawa daidai, kuma an zo fita yaƙi baya fita. Ya kai karansa wajen Umar ibn al-Khattab. Umar ya ce to, sai ya aika aka kira shi, sai ya ce to kaji kaji abin da aka faɗa a kanka. Sai ya ce to ya kamata a yi bincike ya amiral mu'minina kafin a ɗauki hukunci, a yi bincike, a tura wasu su je ƙasa ta gaba ɗaya su bincika. Hakan kuma aka yi, aka je ƙasar tasa, masallaci masallaci aka bi, matattara matattara, ana tambayan ya iya sallah ko bai iya sallah ba, abinda ake tuhumansa yana yi ko baya yi. Duk aka samu ansa negative cewa baya yi. Har ma mamaki ake, ya za a ce shugaba irin wannan sahabin annabi kuma yana cikin 'yan aljanna a ce wai bai iya sallah ba kuma yana zalunci wajen rabo. Sai masallaci guda ɗaya da aka je gurin wannan mutumin kenan, sai ya ce haba, me za a yi da wannan mutumin? Ya masa kaca-kaca. Labari ya zo da Umar. To shine Sa'ad aka ce masa to gashi abin da aka ce. To shine Sa'ad ya ce to ba komai ya amiral mu'minin, zan yi addu'a. Idan wannan mutumin ƙarya ya mun, ya yi mun sharri ne dan ya ɓata ni, ya Ubangiji kai masa nisan kwanan da zai sha'awar ya mutu ma ya kasa mutuwa. Ka san akwai nisan kwanan da idan ka daɗe sai ka gama gwanda iyalanka ma sai sun yi sha'awar gwanda ka mutu.
Akwai wanda fa in ya mutu ba zuwa ake ana musu murna. Eh, tab ya zama matsala. To musamman mummunan mutuwa mara addini, ya tsufa babu addini, sai wahala ake ta yi, gashi nan dai duk an gudu an rabu da shi. Ya ce to kai masa nisan kwanan da ya so ya mutu ma bai zai mutu ba. Sannan kuma ya Allah ka fitine shi a rayuwarsa, ka fitine shi tun da ya nemi ya fitine ni da al'ummata. Hakan kuma aka yi. Tashi ya koma ya ci gaba da gudanarwarsa. Wannan mutumin malam ya zama fitinannen mutum, ga bin mata, mata layin da yake, unguwar da yake, yara 'yan mata ba sa iya wuce, ga tsufa, ya yi furfura gaba ɗaya. Aka ce har gashin giransa fari sol ne, kuma gashin girar wannan fatar giran naman ya sauko ya rufe idan. Idan zai gani, wato idan nasa bai da ƙarfin da zai iya buɗewa. Kaga yanzu zan iya rufe ido na rufe kuma in buɗe ko? Kaga ai wannan fata ce take ƙarfi. To shi nasa ya yi raunin da baya iya buɗe idan, sai dai ya sa hannunsa ya ɗaga haka, inda yana tafiya sai dai haka ya buɗe ta. Giran kuma ta zo ta rufe idan. Sannan ga tsiya, idan ya zo wuce mutane ganin suke suna guduwa, su ce rajulun maftunun da'awat asabatu da'awatu sa'adin. Shi da kansa yake faɗa, ya ce jama'a ni mutum ne fitinanne, addu'ar Sa'ad ibn Abi Waqqas ita ta kama ni. Abin da yasa na kawo wannan kisar ya koyan uwana, mutum kullun yayi fatan a yi masa addu'a ta alkhairi daga gurin 'yan uwansa. Kada ka yadda a rayuwarka ka aikata wa wani wani abu da zai yi maka Allah ya isa ko yayi Allah wadare da kai ce ka cuce shi. Wallahi a waɗannan mutanen ɗaiɗaiku da kake gani ake rayuwa da su, wallahi akwai bayan Allah. Yanzu ai ga misali dubu wannan dattijan, wani ku bai san shi ba. A ce mutum ya shekara 40 baya fashin ƙiyamun laila ƙarfe 3, shekara 40, ba wai matashi ba fa mai ƙarfi, tsoho ne gajiyayye. Qur'ani shine a gaban shi. Akwai bayan Allah a ɓoye ba a gane su, wasu malam alaƙar su da Allah ba a cewa komai, kuma ba ida ake gane su ba, kuma ba tarin ilimi ba ne, kusanci da Allah ba. Wani zaka ga yana da ilimin amma wallahi yana nesa da Ubangiji saboda baya aiki da ilimin shi. So kullum ka nemi addu'a ta alkhairi ga mutane. Ko wani abu ka yi wa mutum ka ce Allah baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, shikenan an gama. Ko da watakila shi ya zalunce ka, amma ya zama wancan ya zage ka, wancan ya tsine ma, wancan ya la'ance ka, wannan ya ɓata ka, wannan ya ma kaza, duk kuma kana zaune haka, wallahi addu'an mutane sai ta ce ka. Yasa Imamu Maliku yake cewa na'udhu billahi min tatabu'il alsinati. Muna neman Allah ya tsare mu kada harasan mutane na ƙiyayya da zagi yayi yawa akan mu. So a girmama mutane, a zauna lafiya da mutane, kada mutum ya je ya maka mummuna addu'a ka zo ka shiga tasku. Wallahi wani in ya jefa maka wata mummuna addu'a, gaba ɗaya rayuwarka ka daina jin daɗinta, ka rasa me yake maka daɗi. Wani wuri ka je ka taɓa, wani wuri ka je ka taɓa. Kamar yanzu misalin tsautsayi ne ya sa mutum ya je faɗa ko cikin aljanu, ya je taka musu wani abu ko wani larura. Ka ga mutum yana ta wani ciwon kafa tun da yake a rayuwarsa yake ta fama, tun yana yaro yana wannan ciwon kafan, an je an gwada shi, likitoci sun ce ba su ga komai ba. To wallahi ba mamaki in gaya maka wani shaidani ne a tattare da shi, haka zai ta maka azaba haka mutu. Allah ya ba mu ikon zaunawa lafiya da mutane. To wannan kenan jama'a. Wannan hadisin yana nuna mana wato muhimmancin ko kuma kwaɗayin sahabbai dangane da ruwaito mana abin da annabi yake da kuma tabarruki da shi. قال حدثنا أحمد بن نصر النيسابوري قال حدثنا إسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبيدة بنت نائل عن عائشة بنت سعد بن أبي وقاص عن أبيها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب قائما. منكرا تا wannan ko yawwa. Sai babu ma ja'a fi ta'atturi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan fesa turare na annabi. Turare jama'a, manzon Allah yana son turare. Idan an tambaye ka a duniya menene abubuwan da annabi yake so, cikin abubuwan da manzon Allah yake so ya faɗa ƙarara yana so, akwai turare a ciki. Turare baya rabuwa da turare.
Turaren nan ba wai burgewa ba ne, ba wai zamani ne ya kawo shi ba, a addini ne. Ko mutum ba musulmi ba ne ya sa turare, to ya yi koyi ne da wani abu na sunna na annabi. Kuma kakka bari ka rayu baka da turare, ko ki rayu baki da turare irin naki na mata. Da manyanmu da yaranmu mu tashi da wannan, ko ba komai ma ɗauki ka sa a jikinka saboda annabi yana so. Bayan annabi yana so kuma mutane suna so, kowa zai so ya ji kana ƙanshi. To yau za mu ji irin yadda annabi yake himmatuwa da turare sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. قال حدثنا محمد بن رافع وغير واحد قالوا حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا شيبان عن عبد الله بن المختار عن موسى بن أنس بن مالك عن أبيه قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sukka. Me sukka? Mazubin turare. Mu yanzu sai mu ce kwalba ko? Yana da kwalban da yake sa turare. Amma sukka zarf ne, kwantena ce inda ake zuba turare a ciki. To yana da ita, ya tatayyabu minha, yana sanya turare da wannan kalmar ya tatayyabu, ya ta'attar. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda tsabar sanya turarensa, idan ya wuce ta wuri ko ta layi, ga baki ɗaya layin da ya wuce ɗin ƙanshi yake yi. Turare yake sawa mai ƙanshi da gaske. Kuma wannan ita ce kamala ɗin. Wannan ya sa jikin annabin ga baki ɗaya ya saba da turaren, aka ce ko da bai sa turaren ba to ƙanshin yake kuma. Shi yasa kullum sahabbai so suke su zama suna kusa da shi saboda yastafiduna, suna fa'idantuwa da wannan ƙanshi nasa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya an ruwaito cewa gumin da ke jikin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi turaren miski ƙanshi. Kamar yadda muka faɗa, ya je ya yi bacci a gidan mahaifiyar Anas, wannan Ummu Sulaim ɗin, an ɗauki guminsa an yi amfani da shi. So jama'a, wannan hadisin yana nuna mana cewa yana da kyau a rinka sanya turare, kuma alal akhas tsakanin ma'aurata guda biyu, da miji da matarsa. Duka wannan ɓangarorin guda biyu suna da muhimmanci. Girmama iyalinka ne ka sa turare, ke ma girmama mai gidanki ne ki rinka sa turare. Bai kamata mutum ya zama ƙazami a gidan shi ba. Yanzu misali, mu yi wa kanmu adalci. Akwai waɗanda sana'arsu sana'a ce wacce take tana alaƙa da dauɗa da datti ko maiƙo ko abu mai ƙarni ko na makamancin wannan. Ku yi tunani ku ga yaya alaƙarsu da matansu. Ita ta caɓa kwalliya ta yi ado dan shi, shi kuma ya zo mata cikin ƙazanta da datti. Idan bai zamanto yana tsaftace jikinsa ba, kaga akwai nau'i na cutarwa. An sha faɗa, hadisi ya zo, duk wanda ya ci tafarnuwa, annabi ya ce fala yaqrabanna masjidana. Tafarnuwa kanta idan ka ci, kar ka yadda ka kusanci masallacin mu, in ji annabi. Saboda tafarnuwa tana da irin nata warin. Ba cewa aka yi haram ne a ci tafarnuwa ba, amma ana cin tafarnuwa ne a lokutan da ba lokacin zuwa masallaci ba. Me yasa annabi ya ce kada a zo masallaci in an ci tafarnuwa? Dan saboda annabi baya so a zo masallaci da ra'iha kariha, wari marar daɗi, kar a cutar da masallata. To wannan wanda za ku zo sallah kenan da shi a zahar ko la'asar ku haɗu da shi, aka ce kakka cuce shi. To yaya labarin matarka ta aure? Ina waɗanda suke masu shan taba? Ina waɗanda suke cin goro su ɓata bakinsu da goro da gangan? Ga mutum bakinsa ya yi kaca-kaca, ya sa asuwaki ma ya goge ba zai goge ba, bakin shi ba zai gani ba. To wannan malam, yaya labarin iyalansu? Anya babu cutarwa?
Saboda kawai ita an ce ta zamanto mace matar aure, sai ta zauna duk yadda ka zo mata shikenan. Akwai matar da take cewa wallahi idan mai gidanta ya dawo daga wajen sana'arsa, in ya cire kayansa ya rataye mata a ɗaki, yanda ka san yaro ne ya kashi a ɗakin saboda warin dauɗa. Kuma shi bai damu ba saboda ya zama masa jini da tsoka. Kaga wannan in wani bai gaya maka ba, ya kamata a sanar da kai a wurin karatu ko wajen masallaci. Ana kula da hakkin mata su ma, kar a cuce su. Kafi kima, kafi daraja a idansu. Ya tabbata Abdullahi dan Umar yana caɓa kwalliya, ya yi ado a gidansa. Matan su ce ina za ka yi? Ce ba inda za ne, dan kunai. To amma mu fa? So tsakani da Allah ya kamata yan uwa mu gyara alaƙar mu. Ko da mutum yana wata sana'a, ya zama akwai kayan da kake sawa lokacin sana'arka. Idan za ka dawo gida ka tsaftace jikinka, ko kuma in ka zo gida ɗin kafin ka je wajen iyalanka, shiga banɗaki ka yi wanka ka gyara jikinka. Kar ka ajiye musu kaya masu datti da ƙazanta ko yana da tare da wata dauɗa ko najasa inda zai iya cutar da su. Wannan ba daidai ba ne. Jama'a, cikin tsaftar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan turare, cewa fa aka yi idan yana zaune a gida, in ya fita waje, aka yi mai magana ya fita waje, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dawowansa ya shiga gida, dawowansa ya shiga gida sai ya yi aswaki a sauran gidansa. Kafin ya shiga sai ya goge bakinsa. Saboda me? Saboda kada ya shiga gidansa matarsa ta ga wani abu na abin ki. Aka ce a duniya babu abin da manzon Allah yake kyama irin a ga wani abu da ba a so a tattare da shi a jikin shi, sallallahu alaihi wasallam. To ina ga wanda zai zo masallaci ma ya zo ya zauna yana sahu, kana Allah Allah idan da sallah ka rabu da shi. Mala ya labarin matar wannan mutum? So da Allah mu ji tsoron Allah mu gyara. Akwai 'yan sana'o'i da ake zaga akwai nau'i na rauni na mutane, wanda duk abin da ya ɗebo na datti a jikinsa zai goge komi, kuma hakan zai zo gida. So kada a yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya masa wato ɗabi'u na ƙwarai da musulmi za su yi koyi da shi, wato don su samu rabauta duniyar lahira. Qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala haddathana Azratu ibn Thabit an Sumama ibn Abdullah qala kana Anas bin Malik la yaruddu at-tiba, wa qala Anas inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu at-tiba. Hadisi Imam Bukhari da Imam An-Nasa'i da Imam Tirmidhi, hadisi ne sahihi. Wani abun mamaki, Sumama ibn Abdullahi yake ba da labari, dan gidan Anas ɗin kenan, ya ce babansa Anas baya juyar da turare. In dai ka bawa Anas turare sai ya karɓa. Shi sa waɗanda suke so su samu matsayi kusanci wajen Anas, turare ake ba shi. Kuma ina so in gaya maka, ko shugaban ƙasa ne ka kai mai turare, insha Allah zai karɓa. Turare yana daga cikin abubuwan da ake yin kyauta wa wasu ake girmama su. Idan kana da wani mutum mai matsayi a wajenka, kana so kai masa kyautar da watakila kana ga yafi ƙarfinka, nemo turare kawai, ko da bai kai matsayinsa ba shi, sai ka bashi, ko takalminsa ya fesawa, ba shi kenan ba. To Anas ɗan Malik a ɗabi'arsa in an bashi turare baya juyarwa, karɓa yake. Me ya nuna wannan kenan? Suna son turare. Sai Anas ɗin yake cewa yau ai manzon Allah ma ɗabi'arsa ce, in dai ka bashi turare zai karɓa. Ba sadaka ake bashi, kyauta ake bashi, saboda shi baya cin sadaka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin yin kyauta da turare kenan, muhimmancin yin kyauta da turare. Kuma duk wanda aka bashi turare ya karɓa, iktida'an bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma shi turare, ku lura da wani abu, khafiful hamli ne, ba idan ba wani abu ne kingirin babba ba. Wataƙila ka je kai mutum wata sayayya, ɗaukan kayan ma sai ya zamanto maka wani abu. Amma turare za ga ɗan ƙarami ne amma yana da tsada, kuma wataƙila yana da amfani da yawa. Sai mutum ya yi wata da watanni, duk ranar da ya fesa turaren nan sai ya tuno ka, ce wani ne ya bani wannan turare ɗin. Sannan kuma cikin ɗabi'un manzon Allah an ce yana karɓan kyauta. Bayan ya karɓi kyautan kuma jama'a, yana yin sakayya da kyautar in ya karɓa. Yana sakayya kamar ya in ka bashi abu To in Allah ya sa da sai ya baka tukuici, ko kuma an aiko wani ya bashi wani abu, to yana ba da tukuici, ko kuma in bai da shi yanzu, to wata ran shi ma sai ya nemi wani abu ya baka ko ya yake. Yukafi'u bi mithliha kenan, yana yin mukafa'a sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan shi turare, jama'a, kun san amfaninsa? Wato amfaninsa muta'addi ne. In an ce muta'addi, wato amfanin da yake wato wani yana iya amfanuwa da shi. Yanzu duk wanda ya sa turare, kaga shi ya amfana, sannan wani ma ya amfana. Ko motar mutum, motarsa ne ya sa turare, sai ka ji baka so ka fita da wuri. Wallahi akwai kanshi motar nan, kaga istafat. Yasa aka ce in kana neman waɗanda suke ba su iya ruwa ba, ba san ruwa ba, to ka samu mai sai da turare, shi bai da ruwa. Kuma duk ranar da ka da mai sai turare zai ce bismillah, ka miƙa hannu ya ɗan goga maka. Ko bai goga maka ba, in dai kana tare kusa da shi, ka sha ƙanshi kyauta, wannan ƙanshin halal ne. So ashe kaga idan mutum ya sa turare, idan wani ya ji ƙanshin turaren, ka samu lada. Sai dai kuma in ka je ka sa wani mummuna marar daɗi, ka san akwai turaren da za ka ji shi bai da daɗi, in ya ji wahala kuma kana da alhaki, Allah kiyaye. Kenan almuslimu nafi'un li nafsihi wa li ghairihi, musulmi yana amfanar da kansa kuma yana amfanar da mai waninsa. Sannan kuma ita kyauta, jama'a, tana ƙara ƙaunar juna. Idan kana so ka samu kusanci da wani ko ku so juna da shi, to ka rinka masa kyauta. Alhadaya tajlibul mahabba, kyauta, gift, yana jawo soyayya da ƙaunar juna. Shi yasa a hadisi ya zo, tahadu tahabu, ku rinka bayar da kyauta sai ku rinka samun soyayya da ƙaunar juna. Dibino na ₦10 ka ɗauka ka ba wani, ka ce gashi haka kawai, wallahi ka dasa masa ƙaunarka a cikin zuciyarsa har abada. Slippers na ₦100 ka siya ka ba wa wani, ka ce ga wannan, je ka saka ka je masallaci, har abada zai rinka jin yana ƙaunarka, kuma ba zai manta ba cewa ai wane yana mun kyauta. Ku rinka ba da kyauta sai ku samu matsayi da ɗaukaka. Shi yasa aka ce wanda yake ba wa mutane kyauta, to wannan mutanen suna iya bayar da rayuwarsu su kare shi akan yar kyautar da yake bayarwa ba ta kai ta kawo ba. Da masu hali waɗanda suke da dama a hannunsu sun fahimci wannan, da sun huta. Da kyautarka za ka yi mulki, za ka yi sosai a unguwarku. Da kyautarka za ka yi mulki a gidanka, saboda kana bayarwa. Amma duk wanda ya zama gola, shi kullum sai dai ya cafke. Ka san shi gola riƙewa yake, in dai an kawo sai dai ya riƙe. Gola kenan, to matsala kenan. Kakka yadda ka zama gola. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد الله ابن مسلم ابن جندب عن أبيه عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث لا ترد الوسائد والدهن واللبن. حديث إمام الترمذي كما يتي حديث غريب. Abubuwa guda uku aka ce ba a juyar da su. Ina irin me ake ce da shi, ina irin abubuwan nan da ake sawa ake dan dogaro da shi, ba filo ba, me sunansa na manta, kwanaki muna abin nan, wani ana sa shi a falo, manya-manyan nan masu round haka ana eh to kaji tintin, eh ok, tintin ka, amma ko da tintin na san shi, ba wani sunan bayan tintin. Eh, dukka ka akaram kalla, kar baka yanko wani suna. Eh, dukka dukka. To malam, ka ji wata hausar kuma ga to shine alwasa'id, abubuwan da annamariq da filo ma duk ana iya fassara shi. Duk wanda ka ɗauki wannan abin ka bashi, kace da Allah ga wannan, in za ka zauna a falon ka rinka dogara, to za ga zai karɓa, ba zai juyar da shi ba, saboda abu ne da ana amfani da shi. Mai na shafawa, man shafawa, duhun man shafawa.
In an bayar shi ma ana karɓa, ba a fiye juyar da shi ba, ba a kyamarsa. Laban, nono, duk wanda ka bashi nono ko baya sha zai ji daɗi, watakila ya ɗauka ya ba wani. Kaga wasu abubuwa ne waɗanda ba su kai sun kawo ba, amma ana amfani da su wajen mai samar da ƙauna a tsakanin juna. To a cikin wannan mai ɗin na shafa, kaga mai ai yana tare da turare ko? Eh, galiban mai yana tare da turare, zaka ji yana da ɗan ƙanshi a tattare da shi. Ana fassara da alwasa'id ɗin nan da almakhadda. Almakhadda shine filo. Ban sani ba, filo ai turanci ne ko? Ha? To me eh? To me sunan filo da Hausa? Ah, masha Allah, matashi. To shine sai mu ce matashi. Na fi son mu rinka amfani da kalmomin mu na Hausa dan kada 'ya'yanmu su taso su manta, ko ba ka ba ne? Yawwa. To wannan ka a ce ka ɗauki filo mai kyau ka ba wa mutum, zai ji daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. Daga cikin fa'idodin da za mu amfana shine waɗannan abubuwan suna da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Ƙalla ka ga mutum baya amfani da ɗaya daga cikin waɗannan, ƙalla ko ɗaya ko biyu. To shi yasa aka ce ana so a rinƙa yin wato kyauta da su. Bayan wannan kuma ana nuna mana mu rinƙa yin wannan don mu samu ta'aliful qulub, haɗuwar kai, haɗuwar zuciya. Sannan kuma kyauta ce. Kyauta kuma abu ne da musulunci ya yarda da shi, yana son shi. Sannan kuma ana kore mana ruwa, a aikace mu kore ruwa. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الجريري عن أبي نضرة عن رجل عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم: طيب الرجال ما ظهر ريحه وخفي لونه، وطيب النساء ما ظهر لونه وخفي ريحه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa turaren maza, ana so a yi mana bayani dangane da yaya turaren maza yake, yaya turaren mata yake. Wannan hadisin yana da kyau iyaye mata su ji su, su fahimta, dan zai musu amfani da mu ɗin ma gaba ɗaya. Jama'a, turaren maza shine wanda wato ƙanshinsa ya bayyana, launinsa ya ɓuya. Galiban turaren maza ba a ganinsa, alamarsa, dabbararsa a jikin mutum. Duk turaren da yake da launi to bai kamata ya zama na namiji ba. Shi turaren namiji ba a iya ganinsa, sai dai a jiyo ƙanshin. Taba'an na yadda cewa yanzu ɗin akwai wasu turarurrukan da zaka ga suna da ƙanshin kuma suna da launi, amma ba su yi fiye farin jini ba saboda yana ɓata kaya. Ba daɗi ka sanya turaren da kana sawa kowa ya gane a wannan turare ne, watakila wani za ga kamar jaje-jaje ne ko ruwan ƙasa-ƙasa, in ka sa farin kaya sai ya ɓata ma. To kaga wannan illa ce. To shi yasa aka ce shi turare na ainihin wato maza ba a ganin launinsa, amma ƙanshinsa yana bayyana. Turaren mata kuma shine wanda launinsa a fili yake, amma kuma ba a jin ƙanshinsa. Ba laifi idan mace ta sa turare ga alamar dabbaran turaren, amma ba a jiyo ƙanshin. Kun fahimci wannan? Shi ƙanshin turare sai dai ita ta ji da kanta, sai dai kuma wanda za ta sa wa mai gidanta. In a gidanta ne hukuncin daban ne, tsakaninta da mai gidanta ko tsakaninta da 'ya'yanta ne, wannan ba matsala. Amma duk matar da ya kama za ta fita, haramun ne ta fesa turare mai ƙanshi. Ina matan da suke fesa turaren mijinsu in za su fita? Haram, haram. Ya ku iyayena mata, fesa turare a fita zina ce, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam hadisi sahihi cewa ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fahiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta don mutane su ji ƙanshi, kaga ana sa turare ne musamman namu na maza don a ji ƙanshin, dan a ji ƙanshi kuma aka ji ƙanshin, to wannan matar mazinaciya ce. Ka duba zina, Cikin sauƙi. Amma yanzu tarbiyyar matanmu, islamiyya za ta, wallahi ka kula da ita, in ba mai addini ba ce sai ta tsaya gindin madubi sai ta yi minti 30. Islamiyya, ta goge wannan, ta makala wannan, ta fesa turare mai ƙanshi. Haram, musamman islamiyyar da take malaman maza ne, haram. Kaga irin turaren nan na humra da mata suke sawa tsakaninsu da mazajensu a gidajensu, saboda rashin wayewan matanmu, turaren da take sawa mai gidanta wai shine in za ta fita unguwa shi za ta sa, saboda ƙauyenci. Ga saɓan Allah, ga cin amanar miji. So jama'a, ba a sa turare mace ta fita kowaye. Kuma yarinya wacce take ko ba ta yi aure ba, hukunci yana kanta. Amma ƙaramar yarinya wadda ba ta kai munzalin girma ba, wannan ba laifi ba ne ba, amma kar a tarbiyyantar da ita da sa turaren mai ƙanshi. Akwai turare na mata light, very light, idan suka fesa shi su a jikinsu suna ji. Da za ka ɗauki rigar ka shinshina za ka ji, ita kanta take ji, amma idan ta wuce ba za ka ji ƙanshin ba. So amma yanzu mace za ta zo in ta shiga motar haya, ka ji tana shiga motar haya ƙanshi, kowa sai ga ya fara waiwayawa ana dubawa, ana ta waiwayawa ana dubawa, saboda ta fesa turare. Ina mata ɗaliban jami'a nan kam, subhanallah, wannan daman ba magana Allah ya ce annabi ya ce a wannan gidan. Wato ado suke na fitar hankali, kwalliya, a sa a yi lalle, a yi ƙunshi, a fitar da gashi, a fesa, a gyara nan gashin baki, gashin baki, jan baki da waye. Wallahi malam, abun ba daɗin gani, ba daɗin gani, abun tausayi. Dan ta yi ƙanshi, samari su ji ƙanshinta, kina ta zina. In gaya miki gaskiya, zina kake ɗauka mazinaciya sai karuwa. Annabi ne ya faɗa, fahiya zaniya, mazinaciya ce. So ina kira ga iyaye da kuma mazaje, ku sa ido akan iyalanku yayin da za su fita. Duk matar da za ta fita sai ka ji tana ƙanshi, ka ce koma ki je ki wanka, koma ki je ki cire wannan kayan, ai kaza kaza, kar ka wani ɓata lokaci, je ki cire wannan kayan, canja. Ba wani ɓata lokaci, dole ta canja. Za ta ta gunaguni, amma hakan za a yi saboda ka taimake ta a rayuwarta kuma ka dasa addini a gidanka. Ina mata masu shiga kasuwa, ko 'yan kasuwa da yawa a cikin ku za ku gani mace tana shigo shagon ka sai ka ji ƙanshi. Haram. Me yasa? Bari in tambaye ku 'yan uwana, me yasa shari'a ta hana mace ta rinka fesa turare mai ƙanshi ta fita? Me yasa? Saboda turare yana tada sha'awa. Ka ji da kyau, mai kwantacciyar sha'awa in ya ji ƙanshin turare a jikin mace to yana yusiru sha'awa, yana tayar da sha'awa. To ke an ce ki lulluɓe jikinki, ki rufe jikinki kada wani ya ganke sha'awa. To yau gashi kina fesa turare da zaki tayar da sha'awar mutane, ki cuci mutane. Kuma yanzu ke da kike mata aure, me ya kai ki ne fesa turare wani ya zo ya ji ƙanshinki? Wannan babin malam sai dai Allah ya fi mana kurum, amma ana taɓargaza fiye da yadda kake tsammani. Yasa da yawa mu a makarantunmu da mace tana shigowa an ji tana ƙanshi, korarta ake. Tashi ki fita maza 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 maza. Me ya faru malam, me nayi? Kin sa turare, ba a sa mana turare a nan. Haka ya kamata duk wata makaranta a yi. Ko wani ƙunshi, mace ta je ta caɓa ƙunshi irin wannan rakacen ƙunshi a nan, ba ki shiga mana makaranta ba, korar ki za mu yi, tafi ki je ki wa mai gidanki. In ku kin yi wannan, wallahi dai ki sa safar hannu da safar kafa. Ko wannan dabbara dabbaran suke sa wani show gilas ko show menene, me ya sunansa? Ku ne samari matasa, Aisha doko kaji yauwa. Wannan ka ga mace za ta je makaranta ta sa maka wannan Aisha din akan wa za ki sawa? Ki je ki raba mutane da imaninsu. Wataƙila wani malamin da ɗan sauran yar takawa takawarsa a zabtare masa imaninsa. Ta je ta wanke kawai, kore ta wallahi. Ba ku saba Allah ba, a kore ta ko a kai ta ta je ta shiga banɗaki ta wanke shi tas. Ko jan baki, ka ga mace za ta je islamiyya ta dabbare bakin jan baki ya gaga gaba ɗaya. Kar ku yadda da wannan, fitina ce wallahi. Haka za a yi haƙuri, wannan shine addini, shine daidai. Cewa aka yi siyo mazajensu, ba ta yi wa mijin ba, ta zo tana a waje. Yanzu wata matar wallahi mijinta rabansa da ya ga kwalliyarta sai dai za ta gidan biki.
Ko za ta je makaranta take kwalliya, amma tsakani da Allah, fi sabilillah, yana zaune da ita ta yi kwalliya, ta yi ado, ba ta yi. Da yawa matan ma da ba sai mijin ya ce da Allah je ki dan watsa ruwa mana, akwai su wallahi. So wannan hadisin yana nuna mana bambanci tsakanin turaren maza da turaren mata, kuma da Allah ya yi ƙoƙari a yi aiki da shi. Turaren da maza suke amfani da shi kada mace ta yi amfani da shi, amma kuma ya halatta namiji ya yi amfani da turaren mata. Eh, shi daman ai kwarbi ne, ko ba ka ba ne? Ita katta yi naka kuma kai kai haka. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Kai namiji me ma dan ma ka sa wani waye ma zai abu nan ɗinka? Ko wani ne yake cewa aka ce wai tsakanin mace da namiji waye fi kyau? Aka ce awa wa ma zai hada ce ai namiji shi ya fi mace kyau, ko haɗa ma ba, in ji wani. Malamai ne suke tattauna, namiji ya fi mace kyau. Me dalili? Aka ce ka taɓa ganin mace ta fito ba tare da ta yi wani makale-makale da shafe-shafe ba? Mace in ta isa ta fito haka ba ɗan kunne, ba ta shafa mai ba, ba ta yi ƙunshi ba, ba ta gyara gashinta ba, ba ta yi kaza ba, in ta isa ko ganuwa ba za ta yi ba. Su ba sa iya fitowa a gansu yadda suke sai sun yi joni, sai sun yi ƙare-ƙare. Amma namiji fa kana shiga da ka watsa ruwa, hularka kawai za ka ɗauka kasa kuma ka fito ba magana. Haka Allah yi, zalika fadlullahi yuti man yasha, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ku yi haƙuri iyayena mata, ba rage kadarin ku ne ba. Akwai ma malaman da suka ce ai mata ma sun fi kyau. Yawa, da shi kuma za mu rufe. Aka ce kun fi kyau, cewa ma zai haɗa namiji me zaka gani a jikinsa in ban da matsala ba. قال حدثنا علي بن حجر قال أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي نضرة عن الطفاوي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه مثله بمعناه. إرن وانا حديث النبابا بنش. قال حدثنا محمد بن خليفة وعمرو بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حجاج الصواف عن جنان هو حنان كي عن حنان عن أبي عثمان النهدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعطي أحدكم الريحانة. الريحانة جماعة شيني تراري فلا يرده. كما أنا فسر الريحانة da turaren wuta. Duk wanda aka bashi turare kada ya mayar, ko na ruwa ko na wuta. Fa innahu kharaja min aljanna, ai daga gidan aljanna ne. Allahu akbar. Aina aina, masha Allah, tabarakallah. Abu Isa ya ce wala na'rifu li Hanan ghayra hadha alhadith. Hanan ba mu san shi da wani hannan hadisi ban ban da wannan riwayar Tirmidhi ne. Yace kuma amma hadisi ne gharib. Abu Usman an-Nahdi imam ne, shugaba ne, jagora ne, wato kuma hujja ne, babban malami ne a lokacinsa. Shine Abdurrahman ibn Mull. Wasu suka ce Abdurrahman ibn Mulla ibn Amr ibn Adi al-Basri, mutumin Basra ne. Yana da yayi nisan kwana ƙwarai da gaske. An ce ya ga ya yi shekaru da yawa ƙwarai da gaske. Ya riske lokacin jahiliya, tun lokacin musulunci bai aiko annabi ba, sannan kuma da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai ga annabi ba. Shi Abu Usman an-Nahdi yana da kyau ku rinka riƙe tarihin su da tarjumar su. A lokacin manzon Allah ya musulunta amma bai ga manzon Allah din ba. To amma annabi ya tura ma'aikatansa su karɓo zakka a wurinsa, kuma ya ga dai ma'aikatan annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ba zai zama sahabi ba tunda bai ga annabi ba. Yayi yaƙi lokacin halifancin Umar da bayan halifancin Umar, kuma ya karɓo hadisi daga Umar, ya karɓo hadisi daga Aliyu, daga Abdullahi dan Mas'ud, daga Ubayy bin Ka'ab da Abdullahi dan Abbas. Duk waɗannan yayi riwaya gare su da sauransu. Da shi aka je yaƙin Yarmouk shekara ta 100 daidai ya mutu bayan hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Raihana ɗin nan jama'a ainihin sa tsiro ne, shi yasa aka ce daga gidan aljanna ne. Tsiro ne wanda yake yana da ƙanshi, ake amfani da shi wajen turare. To shi yasa ya ce da tsiro ne daga gidan aljanna. To shine malamai suke cewa yanzu raihana duk wani itace ko duk wata ciyawa mai ƙanshi da ake amfani da ita wajen jin ƙanshi ana iya ce da ita mai Raihana, na'am, kamar turare kenan. Zamani yakan sa a mai da shi na ruwa ko kuma a yi amfani da shi a matsayin turaren wuta. Akwai wanda ma kawai marmashe shi ake, in an marmashe shi kawai sai a ji wannan ƙanshi ɗin. قال حدثنا عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعيد الحمداني قال حدثنا أبي عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله البجلي كان قال أردت بين يدي عمر بن الخطاب، يتي أم بجرو دني قبل عمر بن الخطاب، فألقى جرير رداءه ومشى في إزار. Shi Jarir sai ya jefar da wato rigarsa, mayafin da yake ratayawa, ya tafi da wando kawai ko kuma zani kawai. Faƙala lahu khudh rida'aka, sai Umar ya ce da shi kai ɗauki rigar ka mana. A mai riwaya kai ke cewa faƙala Umar lil qawm, sai mutanen suka ce, Umar sai ya gaya wa mutanen da suke wurin, ma ra'aytu rajulan ahsana suratan min Jarir, ni ne ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawan kama ba irin Jarir, saboda ai ya cire rigarsa. Illa ma balagana min surati Yusuf alaihi salam, sai dai labari da ya zo mana na kamar Annabi Yusuf. Annabi Yusuf mutum ne mai kyama, yana da kyakkyawan kama, Allah ya ba shi halitta, an ce ba wanda ya kai shi kyau. Annabi Yusuf kyau aka raba gida biyu, aka ba shi rabi gabaki ɗaya nasa ne. To wannan yana nuna mana suna kula da jikinsu kenan, suna tsaftace jikinsu, kuma an yi ne don a nuna mana mu yi haka ɗin. Allah ya ba mu ikon gyarawa. So saboda yanayi na lokaci, insha Allah ta'ala a nan ya kamata mu dakata. Wani sati sai mu tashi yaya manzon Allah yake magana, maganganun annabi, ya yake sakin maganganunsa, irin namu ne ko akwai bambanci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.